Da bacci, na yi nisa da bacci. Lafiya kuwa?
Ai na lafiya ba lau ba. Wato har na koma gida ma na zan kwanta kuma sai na ga na kasa yin baccin, dole ne in zo.
To irin wannan ai da ka yi mun waya ai.
Ai ba magana waya ba ce.
To me ya faru?
Wato matata na gani a club. Wani ya ɗauke ta wallahi. A gabana, gabana, a gaban idona.
To na ji ka ganta a club wani namiji ya ɗauke ta. Kai kuma me kai? Kawai zuba musu ido kai?
Eh, da yake lokacin muna tare da Kiristi mai jani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sani. Matarka ta tafi club da namiji. Kai kuma ka ɗauki wata kun je club. Wani irin aure ne wannan? Ni na ganin irin wannan fa da ku dinga ɗaukar wa kanku zunubi, gara ku zauna ma rabuwa ne ku rabu. Saboda Allah ba. To ni abin da zan gaya maka, zan baka shawara irin haka in ya kasance dole sai kun tuntuɓi malamai saboda su tabbatar muku ma yaya matsayin aurenku yake. Kuma a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na fara gajiya da cases ɗin aurenku. Ni yanzu abin da ya fi damuna shine Akila da Muhsin, yara ƙanana. Ita ta tafi club, kai ka tafi club. Yanzu su kaɗai aka bari a gidan kenan. Wai menene zai hana ma ba za ku nema musu mai aiki ba ne?
Wata ce yarinya ta ajiye abinci, ya za ta tafi tana kareraya kuma haka dai kawai matsaloli. In kuma tsohuwa ce sai ta fiye tofe-tofe kazanta. Dole haka muke zama ba ya aiki.
To, ni dai abin da zan gaya maka shine ka bar wannan zance. Kada ka tada wannan zance.
To ai ni magana ni zan iya cewa na je ne club ɗin kai diesel, tun da ina kai diesel ko ba ka ba?
Wani diesel ne ake kai shi ɗayan dare? Kaga Sani, shawarar da zan baka shine ni kaina bacci nake ji, ka san aikin banki yau sai wajen 10 da wani abu muka tashi. Ka koma gida ka kwanta kai bacci, wataƙila da safe zan zo in same ka sai mu ɗora.
Zan je gida, magana bacci kuma ai ina.
Alhaji, barka dai.
Barka da.
Yawa. Dama Alhaji, wani ɗan karambani na yi ne, shine nake neman afuwarka. Shine ban san irin fahimtar da zaka wa karambanin da ne ba. Shine na ce to zan gaya maka.
Karambani wani iri?
Eh to ai ka san shi al'amari na amana, ko ba gaskiya ba?
A ba komai, ba komai, ko menene ke faruwa?
Yawwa, dama tun da nake ban taɓa ƙoƙarin shiga cikin falon nan na gidanku ba.
Eh.
Yawwa. To muna zaune da abokina tsoho.
Eh.
Muna ɗan shan shayi. Sai na ji ihu yana ɗan tashi.
Eh.
Shine muka zabura, abin ya ban tsoro. Ka san kuma an ba maka amana.
Gaskiya.
To shine na tashi muka shiga ciki mu ga menene wa yake ihun.
Murya wa kaji?
Ihun Akila ce.
Akila sai ta ƙone?
Wallahi ita ce ta ƙone, Alhaji. Wallahi.
Akila!
Alhaji, ba ni na ƙona ta ba.
Sannu, kin ji, a sa miki manja na wurin. An ce in an sa manja ciwo, an ce wai baya yin zafi. Sannu.
Me ya same ki?
Ƙonewa na yi.
Ƙonewa? Wa sa miki wannan?
A kemis.
Kemis. Ina maman taku take?
Ba ta nan.
Ya aka ke ƙone?
Mun dawo ne daga makaranta muka cire uniform yadda ka ce. Muhsin kuma yana jin yunwa, shine na shiga kicin zan dafa mai abinci. Shine gas ɗin wannan sai ya fara wuta, shine ya ƙona ni.
Ni ma yunwan nake ji. Amma ka bari in mama ko baba suka zo sai mu ci abinci.
To ai ba sa dawowa sai da daddare.
No, Daddy ya ce wa ya daina kaiwa dare, ka ji?
Ba sa dawowa, ba su damu da mu ba.
To ka yi haƙuri ko? Zan gwada, amma ka yi shiru, ka ji? Ka daina kuka, zan gwada yin abincin.
Ba ku ci abinci ba ko?
Eh Daddy, ba mu ci abinci ba kuma muna jin yunwa.
Kuma tun safe ko?
Eh, ba mu ci ba.
Ina zuwa, bari in shirya sai mu je kai ku inda za ku ci abinci. Ku ci abinci, kun ji?
To kai yanzu me kai akai?
Shi sa da kasa na ci abinci.
Ita ina maman da su take?
Kai, wallahi I don't know. Ban sani ba wallahi.
Wato Sani, a gaskiya ya kamata ka buɗe idonka. Wayannan yaran da ita kanta matarka, kar ka manta cewa Allah amana ya baka a hannunka. Ya kamata ka mai da hankali a kansu, ka riƙe amana da Allah ya baka. Irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce suna tasowa ba. Ya kamata a ce a gida ko da waya ce 'yar ƙarama ka siya ka ajiye musu, sannan ka rubuta musu lamba wanda in akwai wani emergency za su iya kira. Amma ba a bar su haka kawai ba.
Ai dole ne wannan za a yi insha Allah, duk zan gyara. Amma ba wannan magana bace ta sa damar na ce mu haɗu.
Kana nufin yanzu akwai wata magana da za mu yi wata da ta jibanci aiki bayan 'ya'yanka suna cikin wannan tashin hankali? Ai ba wata magana da ya kamata mu yi. Kamata yi wani solution za mu samu akan wannan abubuwan da suke faruwa.
Kai fa kana da matsala. To in ma magana aiki ne, magana aikin za ta hana abin da yake faruwa da su ya faru da su ne ko kuma mene? A kowanne cin gashin kansa yake. Da Allah a kuma kai ku ci gaba da cin abinci, ina zuwa. Akwai matsala fa musamman.